Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizun Fasaha. An ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau Laraba ƙatuwar farfajiyar gidan Dadi Muhammad Albashir shaƙe yake da 'yan uwa da abokan arziki bayan gabatar da saukar alƙur'anin da aka yi, an ci an sha kuma an rarraba ƙur'anai da casbawohi. Sai wajen salar isha aka miƙa amarya Tafisu cikin tamfatsetsen gidan sojan mijinta, wanda tunda suka taho a mota take ta faman kuka, barin ma da ta ga mutane duk an tattafi, su Minat ne suka rage suna tararrashinta suna shirin tafiya, tuni kukanta ya ƙaru, ta ci kwikwiye su, su ma kukan suke yi. Da ƙyar suka samu suka zille mata da wayan cewar bari su je su ba wa mazan nasu haƙurin cewar su bar su su kwanan mata zuwa gobe. Jimawar da suka yi ba su dawo ba ne ya sa ta tabbatar da cewa wayo suka yi mata suka yi tafiyarsu. Wani kukan ta sake saki tare da wurgi da mayafin kanta, ta durƙushe a ƙasa tana ci gaba da yin sa. Dole ki yi kuka haka kamar ranki zai fita saboda an kawo ki gidan maƙiyinki. Muryarsa kenan da ta ji ta da kido don kunnanta, sarai ta san shi ne, kuma san bata bar kukan nata ba sai ma ci gaba da rarrashi da take yi. Ina da magana da ke, ko kuma na ce deal, ko ma dai na ce shawara, wacce idan har kika yarda da ita kamar kin gama cika farin cikin ki ne na rayuwa. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa idan kika cika sharuɗa na zan rabu da ke, ki je ki auri wanda kike son rayuwa da shi. Wannan maganar da yi mata ne yasa ta nemi kukan nata ta rasa. Da sauri ko ta miƙe tsaye ta yi saurin dubansa. Yana tsaye sanye cikin wani lallausan farin tishu yadi da baƙar hula da baƙaƙen takalma da kuma baƙin agogo a hannunsa. Dan dai babu santa a cikin ransa ne, amma da tabbas ta yawa wannan kwalliyar da ya yi, wacce ta sake haskaka farar fatarsa, wacce gashi ke kwance luf-luf, jingine yake a bakin ƙofar ɗakin ya harɗe ƙafafuwansa waje ɗaya. Aka ta isa gare shi cikin kallon fuskarsa ta furta, "Me ɗin namu da kai? Faɗe shi zan yi shi in dai zaka sake ni na je na auri Sagir ɗan uwana kamar yadda ka ce." Murmushin takaici kawai ya saki gami da furta, "Dil ne za mu yi da ke na tsawon wata 3 a jere." Shiru yayi na minti 2 yana kallon ta kamin ya ci gaba da furta, "A cikin satin wata 3 da za mu shiga na karewar dil ɗin namu, a cikinsa ne za a tura mu wani aiki a ƙasar Canada domin kamo wani ɗan ta'addan Najeriya da ya gudu can ya ɓuya, sun hana wani yankin ƙasar zama lafiya shi da yaransa. To shine hukumar mu ta sa mu kamo shi a raye ko a mace. To inda kika yi min abin da zan lissafo miki kuma kika cika sharuɗan namu, to ni kuma na yi miki alƙawarin da yardar Allah da na dawo daga tafiyar nan wacce aka ba mu sati 2 kacal a cikin ta, to da zarar na dawo din zan sallame ki kije ki aure shi." Wani mugun daɗi ne ta ja zuciyarta, don haka tuni ta saki fuskarta game da kallonsa ta furta, "Faɗi ɗin naka babu matsala." Sauke kafafuwansa ya yi ƙasa ya miƙe sosai ya matso kusa da ita gami da riƙo hannuwanta biyu gama cikin nasa yana ɗan murzawa kaɗan kaɗan. Ji ta yi kamar ta ƙwace hannuwan nata sai kuma ta fasa gudun kada ya hasala ya ce ya fasa wannan dil ɗin, dole sai ta zauna da shi. Cikin idanuwan juna suke kallo kamun ya ci gaba da furta, "Dil ɗin shine ina so mu zama kamar masoyan gasken gaske tsawon watanni 3 da zami." Zuba masa fararen idanuwanta ta sake yi sosai kafin ta farta, "Amma fa ya kaftin, kamar ban gane inda zancen naka ya dosa ba. Ko za ka yi min ƙarin haske a kai?" Ya ce, "Me zai hana?" Abin da ya farta kenan yana ɗan sake matse hannuwanta da ke cikin nasa. Kawai da fuskarsa Kaftan Haidar ya yi gefe kamun ya fara magana da cewa, "Kina da wanda kike so ki aura, ni ma kuma ina da wacce nake burin aure. Sannan ni mutum ne mai son a gwada min zallar soyayya da tarairaya a gidan aure na. But ita na lura bata san waɗannan abubuwan ba, to shine har muka ɗan samu saɓani da ita. Dan a hakan da take furtawa, ita fa koda a ce mun yi aure za ta ji nauyin yi min abin da nake so ta fannin rayuwar aure. Ina fatan kina fahimtar zancen nawa." Duban ta yayi yana furta hakan cikin yanayin rashin jin daɗin abin da yake furtawa kamar yadda fuskarsa ta nuna. Cikin sauƙi ajiyar zuciya ta furta, "Wace yarinya ce wannan yaya kaftin, kuma a ina take? Sannan kuma daman kana soyayya ashe?" Duban ta yayi kamar zai yi dariya saboda tarin tambayoyin da take masa. Sai kuma yayi fuska tare da furta, "No, ki bari zan baki waɗannan amsoshin naki a lokacin da dil ɗinmu ya ƙare, sannan kuma ki san kowace yarinya ce." Nan ya ci gaba da yi mata bayani da cewa, "Kuma ina so mu dinga nuna wa junanmu tsantsar ƙauna da kulawa, mu dinga yin abubuwanmu kamar tsofaffin masoyan gaske wanda suka jima a soyayya.
Ya zama na komai nake so dangane da ke zan miki, haka ke ma za ki yi min da sauran abubuwan da makamantansu. Wanda ko da baki fahimci wasu abubuwan ba, ni zan dinga fahimtar da ke so. Ganin yadda take kallon sa kamar a ɗan tsorace, nan take furta mata kalmar take tsunguninta a rai, kuma ta kasa furta masa ita ta hanyar cewa da yi. Amfani da jikin junanmu da nace za mu dinga yi, ba wai hakan na nufin zan amshi budurcinki ba ne. Kawai dai za mu dinga romansin juna ne. Na yi miki wannan alkawarin ba zan karɓi budurcinki ba har sai idan ke ce kika yi ra'ayin hakan, kuma na san ma ba za ki yi min ba ko? Shiru ta yi tana tunani a ranta kamar ta ce ta fasa wannan deal ɗin ita fa. Kenan fa dukkan wata kulawa za ta yi masa kamar masoyan gaske, irin su nuna missing nasa da tarairayarsa a jiki da bashi kulawa. Girgiza kai ta yi tana ganin gaskiya da wuya kam. Ji ta yi wata zuciyar ta ce, haba ke kuwa ta fi su, to ashe ma ba son Sagir ɗin kike yi ba. Me idan kin bawa shi kaftin ɗin wannan damar ɗin lokaci kaɗan? Haba ke kuwa, wata 3 ai kamar kwana 3 ne a wannan lokaci da duniyar ke gudu. Kawai ki yi haƙuri, ki rintse idanuwanki, ki karɓi deal ɗin nan, ki kauda dukkan wata ƙiyayya da kike ji tasa a cikin zuciyarki, tunda shi ma ya ajiye taki a zuciyarsa don ya faranta wa matar da zai aura. Ke ma da kun rabu shi kenan fa, sai ki je ki yi ta faranta wa Sagir ɗinki idan kun yi aure. Kin ga ke ma ko babu komai za ki yi training a fannoni da dama. Don haka sake dubansa ta yi, fuska cikin murmushin da bai taɓa tunanin ta iya shi ba a rayuwa, tare da yi mata wani mugun kyau. Wani daɗi ya ji ya tsarga masa tun barin ma da ya ji ta ce na amince. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ya sauke yana binta da kallo yana ɗan murmushi shi ma. Mamaki yake yi yadda ta fi ƙwaƙwalwa da dabaru a fannin aikinta na lawyer, saɓanin sauran wasu ɓangarori na rayuwarta. A fili ya furta, "Good, dama na yi alƙawarin ba zan koma gare ta ba sai na samu wacce zan yi training na hakan da ita. Idan ya so idan mun yi auren sai na dinga nuna mata yadda tsohuwar matata take min, kuma haka nake so ta yi min, dole ita ma ta koya. Koya kika ce?" Yayi maganar yana mai wani salon kashe mata ido ɗaya. Sukar da kanta ta yi ƙasa cikin murmushin kunya ta furta masa amma a ranta tausayawa wacce zai aura kawai take yi idan sun rabu, don ta san ko kusa bai da mutunci. Ita ma tana tunanin maybe yarinyar ba ta san halinsa ba ne da za ta yi ta aure shi, shi yasa ita kam da ta samu sun karkare deal ɗin nan ai gaba ta ci. Ya ce, kin dai fahimci irin rayuwar da nace za mu gudanar a tsakaninmu cikin watanni 3 ko? Kuma kin ce kin aminta ko? Gyaɗa masa kai ta ya sake furta, masha Allah, hakan zai taimaka min, ke ma kuma zai taimaka miki, saboda idan mun rabu kowa ya san yadda zai zauna da masoyinsa cikin so da ƙauna da kuma nuna kishi da kulawa. Tunda mun yi training ɗin hakan daman a tsakaninmu. Abu na ƙarshe, ban yarda ki yi waya da saurayin nan naki ba, kamar yadda na yi miki alƙawarin ba zan yi waya da wacce zan aura ba ni ma. Da sauri ta kalle shi cikin mamaki, gyaɗa mata kai yayi alamun tabbatar da hakan. Zuciyarta na tambayar ta, anya kuwa za ta jure rashin jin muryar Sagir ɗinta na tsawon wannan lokaci? Amma da yake ita ganin wata ukun take yi kamar gobe, a ƙagare take da ta rabu da shi ɗin, hakan yasa ta kauda tunanin hakan a zuciyarta gami da dubansa ta farta, na yi alƙawari. Oke kawai ya ce kafin ya ci gaba da faɗin, daga ƙarshen deal ɗinmu za ki faɗi farashinki. Ma'ana nawa zan biya ki, don aikin riba biyu ne da shi, ga samun soyayya tsagagga ga kuma kuɗi. Wato cinikayya biyu ta haɗu. Yayi maganar yana sakar mata wani haɗaɗɗen murmushinsa wanda sai da ta ji gabanta ya faɗi. Kai ta juya gefe bayan zare hannuwanta da ta yi a cikin nasa, ta rungume sa ƙirji tare da furta, mu bar zancen kuɗin kawai, fata na mu samu mu gama ɗayan ma lafiya, don wallahi yanda ka san an kawo ni an ajiye ni a saman ƙaya haka nake ji na a cikin gidan nan. Duk da ya ji zafin maganar tata amma bai nuna ba, sai cewa ya shikenan magana ta ƙare, zan yi ƙoƙarin ganin na wanke ki a gaban su momi a duk lokacin da muka rabu. Sosai ta ji daɗin hakan, don dama tana tunanin me zai faru idan ta je musu gida a matsayin an sake ta, me za ta ce musu? Tana gudun kada su dinga kallon ta a matsayin marabin umarnin manya kuma butulu. Jita ya ce, ina so kuma wannan deal ɗin namu ya zamana ya zamto sirri ne tsakanina da ke, ban yarda ki faɗa wa kowa ba. Tab, gwamma da ka furta min hakan kuwa, don kuwa na yi niyyar sanar da Suminat abin da ta furta kenan a ranta. A fili kuwa gyaɗa masa kai ta yi alamun to. Dan tsuke fuska yayi ya ce, kenan aka za mu yi soyayyar deal ɗin, ina miki magana kina ɗaga min kai babu amsa? Ke da nake so ki zama zakakura a ta fannin da nake magana a kai tun yanzu? To yi haƙuri ya kaftin, zan zamo hakan. Ka san sai a hankali, amma tun da ba jimawa za mu yi ba zan ƙoƙarta na yi komai yadda ka tsara insha Allah. Ya ce oke yayi, za mu fara deal ɗin namu ne daga yanzu ko? Sannan kuma za mu canja wa juna sunan da masoyan gaske suke kiran junansu da shi. Ni na baki my forever. Kefa wani suna zaki bani? Yayi maganar yana ɗan kashe mata ido ɗaya gami da ɗage girarsa ɗaya a sama. Dubansa ta yi a ɗan ƙasa ƙasa ta ce, na baka yaya kaftin. Girgiza kai yayi ya ce no, a masoyiyar wata 3 a canja min gaskiya.
Make kafaɗa ta yi alamun taƙi. Kamar gaske ya ɗaure fuska ya ce, "Kada ki manta fa babu jayayya a cikin deal ɗinmu. Allah idan kika ƙi ko kuma kina min jayayya da yawa zan fasa wannan deal ɗin. Ni ma fa idan za ki yi min adalci kamar yadda aka yi miki auren dolen nan da ni, ni ma haka aka yi min da ke. Gashi na kuma kawo mana solution yadda za mu kawo ƙarshen al'amarin tare, kina wani mana shirme, me yasa haka?" Ta ce, "Ka yi haƙuri." Dan tsoro ta ji da abin da ya ce yanzu nan, dama tana gudun kada wajen kafiyarta ya ce ya fasa, gashi kuma ya fara ambata. Jita ya ce, "Idan ma kin yi haƙuri wata 3 ba komai ba ne, za ki ga mun rabu nan da nan. So please mi komai kamar yadda muka tsara, don haka oya maza ki faɗa min sunan da kika zaɓa min." Shiru ta yi bayan ta furta masa, "To bar na tunano sunan." Zuba mata ido kawai yana sauraron ta, zuwa can ta ce, "Yauwa, na samu sunan." Ya ce mata, "To faɗi ina jinki," tare da kawo kunnensa gab da bakinta. Murmushi ta yi lura da ta yi shi fa ya fara yi mata reaction yadda deal ɗin nasu ya fara a lokacin. Ita ma nan take ta juya ta ɗauki aniyar nata deal ɗin ta hanyar fara sakar masa wani zazzafan kiss a saman kumatunsa tare da furta, "My full body." Tana gama faɗin haka ta faɗa cikin faffaɗin ƙirjinsa gami da rungume shi gamgam tana murmushi. Tsam shi ma ya rungume ta yana murmushi gami da ɗago ta dukkaninta. Yana juyawa da su a tsakar ɗakin suna faman sakin dariya tare da ƙara ƙanƙame juna, bakinta na bisa wuyansa haka shi ma nasa na saman nata. Sauke ta yayi yana sakin wani ƙayataccen murmushi. Ita ma mayar masa da martanin hakan bai zamar mata ƙasa a gwiwa ba. Kamo hannunta yi gami da furta, "Mu je my forever, yunwa nake ji. Kin san duk yinin yau ban zauna na samu na ci wani abu a cikin nan nawa ba." Langubar da kai ta yi a gefensa bayan riƙo hannunsa da ta yi da hannuwanta bibbiyu, ta yi narai-narai da idanuwanta tare da tsayawa cak tana kallonsa. Shi ma tsayawa ɗin ya yi gami da zuba mata hautsanannin idanuwansa. Da sauri ta rufe idanuwanta gami da matsowa kusa da shi, ta kwantar da kanta a gefen jikinsa cikin shagwaba ta ce, "Ni dai gaskiya ba zan so my full body na ya dinga zama da yunwa na tsawon wannan lokaci haka ba. Ba na son wani abu ya same ka." Ta yi maganar gami da ɗagowa ta zuba masa fararen idanuwanta tare da tutturo masa laɓanta alamun shagwaba. Ɗan dukowa yayi ya kamo lips ɗin gami da manna musu kiss wanda nan da nan ta ji wani iri tsikar jikinta na wani tashi. Dubansa ta yi tana ɗan ƙaƙalo murmushi gami da rufe idanuwanta da tafukan hannayenta. Tana sakin wata sassanyar dariya a bayyane yayin da a baɗinance ba ƙaramin takaicin hakan da ya yi mata ta ji ba. Sai dai ko da wasa alamun hakan bai bayyana a fuskarta ba. Jita ya ce, "Gashi yanzu ma bai shigo mana da komai ba a cikin gidan my forever. Yaya kenan, ko za mu je restaurant ne?" Sauran girgiza kai ta yi bayan janye hannuwanta da ta yi da nasa a fuskarta ta furta, "A'a my full body. Me ya amfani na da bazan girka wa my full body na abin da zai ci ba?" Bai ce komai ba ya sungume ta dukkaninta suka fito falo. Ya yi musu mazauni a three seater tana manna a jikinsa don rikon da ya yi mata kenan. Kwantar da haɓar saye a bayanta, fuskarsa cike da tsantsar kwarjini mai haɗe da haiba gami da tsallar kyawunsa da hasken fitilar falon nasu ya ƙara haskawa. Dan shinshina wuyanta yake yana goga bakinsa a gefen dokin wuyan nata. Ita kam ta yi lakwas tana murza yatsanta cikin na juna. Ɗagowa ya da ita tana kallonsa, shi ma yana kallonta. Kamin ya ɗan yamutsa fuska ya ɗage girarsa ɗaya ya dube ta gami da furta, "To ya kike ganin zan aminta a ce tun daga yanzu kin fara ɗora girki a gidan nan, musamman ma a wannan rana? Ban yarda ba. Faɗa abin da kike son ci kawai, yanzu nan naje na nema miki shi ko a ina yake." Kallonsa kawai take ji, ji ta yi zuciyarta kuma ta ji daɗin wannan maganar tasa, musamman wannan ta ƙarshe da ya yi na cewar ta faɗi dukkan abin da take sha'awar ci zai je ya nemo mata. Duk da suna abin ne a shiri, amma sai ta ji wannan ɗin ya yi matuƙar tsaya mata a zuci, har ta samu kanta da furta, "Allah ya sa haka Sagir shi ma yake ta wannan fannin." Sosai ta yi zarf cikin wannan tunanin, ta ji ya hure mata idanuwa yana furta, "Tunanin me kike yi ne my forever, bacin ga ki kusa da ni?" Murmushi ta sakar masa gami da ɗan kanne masa idanuwanta tare da furta, "Tunani nake yi yanda my full body na yake so na haka sosai, ba tare da na sani ba a zuciyarsa." Yar dariya yayi gami da sake maido ta a gefen jikinsa tare da furta, "Kada ki damu my forever, son ki a cikin jini na yake. Yanzu nan dai ki faɗa min me kike son ci." Dan turo baki ta yi tare da furta, "Kamun nan ina da sharaɗi." Ta yi maganar gamiyar ɗan ɗaure fuskar ta kuwa. Nutsuwa ya yi sosai yana ci gaba da kallon cikin ƙwayar idanuwanta. Ya ce, "Faɗi sharaɗinki. Ni ma fa naki ne, bare wani sharaɗinki kuma." Dan kawai da fuskar ta ta gefe domin kallon idanuwansa, ji take idanuwan nata ba za su jure kalla ba. Furtawa ta yi da faɗin, "Daga gobe zan fara yi mana girki a gidan nan. Dan ba na son na ji ka kuma ambatar wani restaurant my full body, ka ji ko?"
Dan ina son in ga ka ƙara ƙiba sosai, jikinka ya ƙara kyau, yadda kake ɗinnan ɗan gayu kuma kyakkyawa. Ta ce, nan gaba ka san mai full body na? Ina ga dinga saka maka niqab zan yi saboda 'yan matan nan masu shagen nacin tsiya ga irin ku idan sun gan ku haɗaɗɗun maza haka. Ta yi maganar a maraice kuma cike da shagwaba. Kalanta kawai yake yi yana murmushi, zuciyarsa cike da mamakin yadda ta yi saurin shiga tarkonsa haka. Lallai kam yanzu ya ƙara tabbatar da cewa gabaki ɗaya yarinyar nan wayanta da kaifin basirarta na fahimtar abu sun tattaru ne sun kuma ƙare ne a gurin aikinta na lauyanci. Tunanin hakan da ya yi ya sa shi fara kyalkyala mata dariya har da kifawa. Kallonsa kawai take yi don sosai ta shagaltu da ganin tsantsar kyawun sojan nata. Lallai kam yaya Haidar ba ƙaramin baiwar kyawu Allah ya azurta shi da shi ba. Dubiyan da yake dariya har haƙoransa suka fito haka ba ƙaramin kyawu suka ƙara fiddo masa da shi ba. Sai kuma ta haɗe fuska lokaci ɗaya gami da miƙewa daga jikinsa ta ce, "Oh, ka ma mai da ni mahaukaciya ko? To shikenan mun ɓata." Fu ta yi cikin ɗakinta. Shi ko da sauri ya biyo ta yana ɓoye dariyar tasa yana furta, "Afwan my sweetheart, burge ni fa kika yi, shi yasa kika ga ina dariyar nan." Juyowa ta yi ta galla masa harara gami da murguɗa masa baki ta yi da shigewa cikin ɗakin nata. Binta ya yi cikin ɗakin shi ma da sauri, nan ya same ta ta yi da ciki bisa kan gado. Bin kayan jikinta yake yi da kallo wanda suka yi masifar fitar da shaf ɗinta. Sai ma yanzu ne ya lura da hakan. A hankali ya ƙaraso ya zauna gefen gado inda fuskar ta ke kallo. Nan ko ta sake ɗauke fuskar ta zuwa ɗaya ɓangaren. Nan ma tashi ya yi ya koma ya sake tsugunnawa a saman gwiwoyinsa, ya wani langwabar da kai uwa yaro gami da saka hannuwansa biyu ya kama kunnuwansa ya fara yin sama da ƙasa alamun neman yafiya. Dan ga mamakin ta idanuwansa har sun fara yin ja. Miƙewa ta yi tana mai ƙyalƙyala dariya, shi ma miƙewa yana murmushi gami da ware hannuwansa. Ita ko babu musun komai ta ƙaraso ta shige jikinsa ta rungume shi gami da kwantar da kai a ƙirjinsa, idanuwanta a limshe. Kisan ɗin saman idanuwanta yayi gami da furta, "Na gode my forever." Ɗagowa ta yi tana kallonsa, ganin yadda yake sakar mata wani murmushi, tun ta ji tana shirin silale masa a ƙasa cikin rashin ƙarfin jiki ta furta, "Ba zan iya jure yin fushi da kai ba my full body." Ganin tana shirin isa ƙasa ne da sauri ya sake riko ta a jikinsa gamgam gami da kawo fuskarsa daidai ita. Suna amsar musayen numfashin juna, idanunsu kuma cikin na juna. A hankali ta fara limshe idanuwanta, ganin yadda ya taho da bakinsa sosai jikin fuskarta. Tana ida limshe idanun nata ta ji kuma shiru har na tsawon mintuna 3. Ai kam kamar jiran hakan yake yi, nan ko ya fara sakar mata wani gigitaccen kiss a wuyanta da haɓarta zuwa goshinta da saman ƙirjinta. Gaba ɗaya ya gama susuta ta, tana son ture shi daga jikinta amma ta kasa, sai makara mannewa take yi a jikin nasa. Tana mai sake limshe idanuwanta tare da saukar da numfashi da sauri-sauri. Jin ya daina abin da yake mata ne yasa ta buɗe idanuwanta da kyar ta dube shi a kasalance. Gani ta ya zuba wa labbanta ido kawai yana kallo. Murmushi ta yi gami da sa hannuwanta ta kamo fuskarsa, babu wata wata ta tura bakinta cikin nasa. Shi kam gogon abin da yake muradi kenan dama, don haka tuni ya cafe ya fara saita ta a layin da yake muradin ganin ta fara saituwa. Yanda nan gaba ko maganar rabuwa ta ji tsakaninta da shi sai ta ji basi. Wasa-wasa haka yi ta susutar da ita, ta zame masa uwa raƙumi da akala. Da ƙyar ta samu ta janye daga jikinsa da sauri ta faɗa saman gado tana mayar da numfashi sama-sama game da haki kamar wacce ta yi tseren gudu. Ganin kallon da yake mata ne mai kakkatse jijiyoyin jiki yasa ta saurin sunne kanta a cikin kafafuwanta. Kankace me tuni ta saki wani siririn kuka wanda ita kanta ta ma rasa dalilin yinsa. Wai babbar magana mai sauraro, ga tafi su ga kuma Haidar, ko yaya wannan luɗin nasu zai kasance? Biyo ma shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan